Wai kai wani irin dan
Haba kai ya kake mana?
wani irin dan adam ne kai?
Eh, ina jin ka.
Malam kaga.
Eh,
Nan daidai gurin Litinin kifi.
saboda babur ɗinka ne ba?
Ai ina so ne ka kankaro martaba ta kwar gidanmu.
So nake martaba ka ta zube.
Bakin mangoro.
Hai gafara nan da Allah.
Allah sai da ta zube. Kai, malam.
Mu je bakin mangoro.
Kaga jirgin rawa ban Masa'uda saurara da Allah. Haba da Allah.
Sabon wanka, oh sabon wanka.
Wallahi yanzu sai ma ɗanyen kai. Na gaya maka.
Mu je bakin mangoro.
Kai rabu da shi da Allah.
Ku bani kuɗi na.
Malam da Allah karasa da ni.
Mun fi ka wulaƙanci.
A'a kaga a.
Dan ba sai mai maka wulaƙanci ba, na fi ka wulaƙanci, na fi ka rai mutunci.
Kowa ya san mutumin banza ne kai da ka gani ma.
Ka ƙyale ni.
Baka je fa dan abin da ka samu ya kare a nan fa.
Ka ƙyale shi, ƙyale shi. Ina jin ka.
Mu je bakin mangoro.
Ina na ba zan je ba. Allah sai dai abin kuɗi na. Na ga kai kaɗai ne kake da ɗan hankali kaɗan.
Kai, kai, kai,
Masu hankali kenan.
Duk wannan bugun garma ne.
kai.
Kaga nawa ne kuɗin wannan kabu kabunka?
₦100 ne.
To.
Ka ban naka.
Na san duk tunaninka gani kake yi, gani ike yi kamar ba mu da kuɗi.
Sai dai kowa rabu da shi a nan wallahi.
Ba ka da sisi wallahi tallahi yawan duniya kare ai.
Ganawa gana ɗan uwana, ungo, ganawa gana ɗan uwana.
Kai karasar da ni da Allah.
Ka kai ni daidai wajen injin niƙa na ce ma.
Wallahi ba zan karasa da kai ba. Wallahi ba zan kai ka ba.
To,
Yawon duniya
Kaga jirgin rawa ban Masa'uda da Allah zo. Kaga jirgin rawa ban Masa'uda.
kai ba fa zai mana galala a nan fa.
da kanan an maka galalak. Yawon duniya kare aikin banza ma wani abu ne?
Shi kenan.
Jirgin rawa ban Masa'uda.
Sai dai mu.
Kaga zan leko.
Ka leko.
Sai dai kowa ya ƙyale shi a nan wallahi.
Ku sauka ku tafi.
An gama.
Abin da ya sa muka baka dan kar ka je ka kai mu gaban uwar Zaina ka ce mun ci kuɗinka.
Can da suka da an kai ka gaban uwar Zainab da kai zuciya da ka tsaye da ka daba ka dama dan kauye haka yake, duk dan kauye haka yake, da ya zo binni sai ya ga kamar daidai yake da kowa.
Wai menene yasa ni wannan rayuwar tana bani mamaki? Mutane madadin idan masifa ta taso ayi addu'a Allah ya kwantar da ita, sai ayi ta ruruta wuta.
Sai a kunna mata wuta malam.
Ana gutsiri tsoma, ana can ana tsegumi, ana yama ɗiɗi.
Kuma ni tsiyata malam, wai abu yau idan misali kana siyan abu ₦5, aka ce an ƙara shi ya kai ₦7, sai ka ji mutane suna ₦10, ₦10, wannan ai kiran bala'i. Abu da kake neman sauƙi ka riƙa ƙari? Ai wannan rayuwar.
Hello, everybody. Yes, Dad. Yes, Mom. Allah wallahi.
Wannan wata menene kenan?
Eh?
Lafiya?
Eh?
Maimakon kai da ka dawo an kwana da kwanaki ba a haɗu ba, da ka dawo a yi murna a yi farin ciki, kawai sai ka shigo gida ba sallama.
Kai. God. Ba wayewa wallahi ku har inda abun ne fa yanda na shigo ɗin nan a guje zan zo rungumi baba mu tafki, sannan ke ma ki tuwa a guje ke ma mu tafki.
Baban naka zaka tafke da shi, me ya tafke?
Wanda hannu ko saka hannunka
A kai kai gidanku.
Kai kai,
Me haka baka da hankali? Ba babanka ba ne?
kana ɗan musulmi? Al'adar mu bata koya ma haka ba, tarbiyyar ka, addinin ka bai koya maka ba. Sallama shi ya kamace ka duk inda ka je, bambancin musulmi da wani jinsi kenan. Assalamu alaikum sai an sa maka.
ba wayewa ba ne.
Wannan rayuwar da ka ɗauko ita ce ba wayewa ba. Babbar wayewanka duk inda ka je ka nuna kai musulmi ne, kai kuma ɗan musulmi ne gaba da baya.
Yanda aka waye yanzu kawai da an haɗu wannan ya haɗu wannan kawai.
Kai!
Kai, Jibo, mun tura ka birni saboda ka je ka yi ilimi.
A'a.
Rayuwa ba ta da tabbas. Wata rana ku ne manya a garin nan.
Gaskiya.
Ka je ka yi ilimi ya zama na ka zo kana karantar da ƴa mace da namiji a garin nan abin alfahari ne. Da an tuna ce Allah ya ji kan mahaifinka, Allah ya mara rahama.
Bari in gaya ma baba, wallahi yanda abin da aka tura ni in je in koyo na koyo shi. Aƙalla yanzu a kaina ɗin akwai kyakkyawan credit wajen zafafa 10. Allah wallahi baba ina tabbatar maka.
Cap. Illallah kai.
Da a ce kuna hawa WhatsApp ko kuna irin kuna kan network ina to ina
Me watsewa? Me watsewa?
ka network
Me na to?
Me ne to?
A jakarka ka siyo mana?
network baba da Allah ka gane network baba da Allah ka gane mana.
Gona ne? Abinci ne?
Kai ina da wa
Ni dai wallahi malam da na san haka zai zama yasin da bai je makarantar nan ba.
kwanan nan zan dinga ware muku abubuwa ku dinga jin waƙoƙi irin zafafa 10. Allah sorry daɗin zafafa 10.
Jibo. Lallai zuwa birnin nan da alama zai kawo mana matsala. Jibo.
Ah kai baba yawa ne wannan jiban fa.
Shigo.
Ina Gibson.
Menene?
Me?
Gibson.
Haba, ka kira Gibson sai ka ce wani bishiya?
Inda abun ni ne kawai kai suka sai a ce maka Babson.
A.
Ke kuma za a ce miki Momson.
Allah ka shirya.
Ce koji?
Kamar wani abu ya faɗo kai.
A wala
Haba, Jib.
kai
Ka ce mangoro ya faɗo daga bishiya?
jip wata ƙatuwar mota ce wadda gwamna yake hawa in zai je yi.
Sunan ɗan musulmi Ba za ka za mu je mu kira wani sunan da ba mu san me amfaninsa ba.
Malam, Allah ya shirya yaron nan, ba bakar addu'a za mu yi masa ba, kawai Allah ya shirya.
Baba, adana mun wannan.
Amin.
Allah ya dube gaba mai dubi bayan mu. Wannan wata irin rayuwa ce.
Amin. Allah ya shirya.
Baba, kuɗin adana mun wannan, zan je mu zauna, akwai abubuwan da muke so mu ɗan za a yi magana waɗannan abubuwan da zo su. Ɗan adana mun wannan.
Kar ka yi nisa.
Akwai abubuwa a ciki.
Ka dai dawo da wuri.
Eh?
Ka dai dawo da wuri. Bana insha Allah gona za mu ware ma garin nan. Mun ga zuwa birnin nan ba abin alkhairi ba ne.
Yawwa.
Rabe kenan, Rabe. Sannu da zuwa, Rabe.
Haba, haba gogo.
Kamar na san zaka zo da kata.
Da Allah gogo ki, dan girman Allah gogo ki daina ce min Rabe ɗin nan. In kina cewa Rabe ɗin nan fa abokanai na, even my friend suka ji wannan maganar. Kin san dariya fa za su ke mun dariya da Allah. Sunana Raps. My name is Raps. In if you go back to Birni.
To dakata Rabe.
Sunana kenan.
To dakata Rabe, ka ga mutumin nan.
Ya gogo.
Ya sha mai da yaji.
Oh God. Oh shit. Da Allah ɗauke, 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 ɗauke da Allah.
Rabe,
Har dan girman Allah gwaggo ki matsar da shi.
da fa kafin ka bar garin nan, mayan ɗan wake ne kai, yaya kuma abin ya zama haka?
A da kenan. No. Kina magana akan da kike magana, not now. Now this one, this food is my enemy food. Ba na son wannan abokin gabata ne yanzu. Wannan makina ne a cikin abinci.
Bari dai in zauna sosai.
Lokacin da na je birni
Gashi ya sha mai da yaji, Rabe.
sai na ye?
Ya sha mansa da yajinsa gashi, Rabe. Da ku kafin dai ka tafi birni kai mayan ɗan wake ne.
Da kenan kike magana. Kina magana kan da lokacin ba ni da suna rap, sannan ba ni da wannan hular, ba ni da wannan rigar, ba ni da wannan kayan alatin mai ƙara wa kwalliya ado, wannan ba ni da shi.
Eh. Amma kwa ni in na san haka za ka je birni ka zame mun, wallahi da ban tura ka birni ba.
Eh, ba biki sani.
Saboda ni zuwa birnin ka ni bai ƙara mun komai ba sai ɓacin rai.
Gwaggo kenan.
Kuma zuwa birnin da kai shine zai sa ka irin wannan? To wannan abincin da kake ji da gani, shi na ci shi ka ci tun kana ya kake ci, mahaifinka ma shi ya ci.
Gwaggo, a saurara da Allah ki ji gwaggo.
To,
Ai kuwa gwaggo ko iya sabon wankan nan. Wannan sabon wankan da muka zo da shi don mu canza wa garin nan wato salo. Mu canza wa garin nan kala.
haka ne,
Kin san cewar na dawo kuma mun dawo da ci gaba a cikin garin nan.
ƙwarai da gaske.
Irin nau'in abincin da nake ci, irin su shawarma, irin su hibza, irin su boga, irin su wato boga ciki, irin su boga Kano. Duk wannan abinci ne wanda sai kana zuwa birni zaka ci.
Ni kwara ba gaskiya ban ji daɗin zuwan ka birni ba, ni in na san haka zaka je ka zama a birni, wallahi da ban kai ka ba, saboda nan gaba ma sallah ba za ka yi ta ba, za ka fi ƙarfin mu ma.
Ina da kiɗi kuma magun, magun, kama kame kama gun, magun, magun.
Rabe, zan kibe ka da mari yanzu.
Gwaggo kenan, gwaggo kenan. Ai biki sani ba.
Ka ci ɗan waken nan ka ji yadda yake.
Wannan Allah ya kiyaye, Allah ina neman tsari da ka tsare ni da cin wannan dan wake abincin kaza.
Ɗan wake.
Wannan kaza ce za ta ci wannan dan waken. Sai dai kaza ko ki juye wa ragunan can, yan tumakin can, awakin can wannan dan wake.
To mu kaji ne kenan iyayenka da muke cin ɗan waken nan, mu kaji ne?
Idan na ci wannan dan waken, gwaggo gwaggo ce, gwaggo ce, gwaggo ce.
Ka san wanda kake gaya maganan nan?
Na ci wannan dan waken likitocin duniya rankata kaf sai sun haɗa kaina. Ba za a gane me yake damuna ba. Kaman ki mai kaman gum, mai gum, mai gum, kiɗi kame kina gum, mai gum.
Bari ya
Kai, kai duniya, kai duniya, kai duniya. In dai kana duniya ba ka daina ganin abubuwa ba baba. An samu canjin waiza baba. Zafi nake ji. Na yi wanka ya kai sau uku kuma ruwan ma duk sai in ga kamar na yi na mai da kaina wani Jos kawai na ga waiza ta ta canja ba ma na wankuwa. Saboda can na saba wanka da sabulu medicated soap, nan kuma na ga sai sabulun salo.
Ai daman can da shi aka wanke ka lokacin da kana jinjiri. Ana haifar ka da shi aka yi maka wanka.
Kai. Akwai abinci ne dan ina ɗan son in ci abinci, yunwa nake ji saboda yanayi.
Ka shiga ɗaki, akwai abinci da na ci na rage a kwano, ka ɗauka ka ci. Tuwo yana nan, tuwo a kwano, akwai tuwo a kwano.
Menene abincin? Eh? What? What? Me haka?
Ka san ina jin sunan amma kamanninsa ya ɓatan mun. Me tuwo?
To tuwo shi ne ka ci ka rayu. Tuwo shi ka ci ka rayu tun kana ƙaramin ka. Shi kake ci.
Gaskiya baba, gaskiya baba, in aka ƙyale ni a haka za a sa ni a cikin wani yanayi na rayuwa. Saboda can na saba cin shawarma, na saba cin fefe, na saba cin jollof rice, na saba da shan ruwa na roba, na saba da sanyi haka, na saba da in ci kwakwa da madara, wato shi ake kira fruit salad. Kuma yanzu baba in zo nan ina ɗan shan ruwan randa, ina abun nan nonit, ina kwanciya akan kaba, fata ta sai ta yi sai ta chokof chokof. Gaskiya baba, dole fa yanzu baba sai dai a samu a yanka mun kaza ko zabo, a yi mun jas suya, ku ɗan samu ku riƙa ɗan bani yau da gobe yau da gobe har ku ɗan zame min irin daɗin da nake ci in ma za ku sa ni a haka. Amma gaskiya sai kun yi biki na baba. Eh, sai an yi aiki a kaina saboda
Wato sai ka ce mai jego, sai an yi bikin ka kamar wanda ka yi sabuwar haihuwa ko?
Kai. Baba!
To ka kai.
Baba!
Ina jin ka.
A yi min suyan nama in ci.
To ni ma ai ban ci naman ba. Watan duk abin da kake mun, saboda ka ga mahaifiyarka Allah ya mata rasuwa, ta ban da kai shine kake mun wannan abubuwa. Ko? Shi isa kake mun wannan rashin kirkin ko?
Kawai ne yanzu dad, ni ya za in zo in ci tuwo, ya za in ci tuwo, ya za in ci tuwo, ya za in ci tuwo. Tuwo ai babu batatis a jikinsa.
To amma dai shi ka girma haka ko? Shi ka ci kuma ka rayu. Ko?
Shine za a ga an yaro ana ba shi tuwo masara zalla ba a sa mata ganyayyaki, shine za ka riƙa ganin yara cikinsu yana kumbura yadda ka san wannan
Ikon Allah.
abinci kawai ni.
Wato kai yanzu nan ka shiga duniya, ka je ka ji daɗin duniya, shine yanzu ka dawo ƙauye kake gaggaya mun wannan maganganun ko? Kake nuna cewa kai tuwo yanzu bai da daraja a idonka. Ka ma manta da shi kwata-kwata. Ko? Na ce ka manta da shi kwata-kwata ko? Shi kenan. Ba wannan kallon za ka yi ba, zuwa za ka rufe ni da duka. Tunda yanzu wuyanka ya yi kauri kanka ya waye. Na ji ma kana gaggaya min suna wani abincin da ni ban san su ba, ban taɓa sanin irinsu ba, ban taɓa cin irinsu ba. Ko? Kana gaggaya min su, wai kai ka ci su ko? To ni ban da kaza, ban da kaza da zan dafa maka. Ne ma kake ka danne ni? Eh? Nace ne ma kake ka danne ni? Ne ma kake? Au, kaga mun yi kai ɗaya da kai kenan ko? Kana ganin ni sa'an ka ne? Nace kana ganin ni sa'an ka ne? Iya? Ina gaya ma kana ji ko? Iya? Ko au, ko kwa za ka yi da ni? Nace ko kwa za ka yi da ni?